Abin da ake nufi da kaddara shine hukuncin da Allah ya zartar da tsarin da Allah ya yi akan gudanar da duniya tun kafin ya halicci duniya. Wannan shine ake nufi da kaddara. Sannan kuma ita kaddara, yarda da ita wani ɓangare ne daga cikin bangarori na imani a musulunci, wanda in babu shi imanin mutum yana zabtarewa. Ya tabbata a cikin hadisi cewa duk wanda bai yi imani da kaddara ba, to wannan bai yi imani ba, kuma musuluncinsa a imaninsa bai tabbata ba, sai ya yarda da kaddara. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi na shidda daga cikin rukunan imani a cikin hadisin wato da ya shahara na hadisin wato da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jera wato abubuwa na imani a cikin hadisin Jibril, wanda ya faɗa cikin hadisin Umar ɗan Khattab, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Sannan kuma abin da ake nufi da wannan dai shine abin da ake nufi da kaddara a taƙaice, wato yanda Allah ya tsara yanda zai gudanar da wannan duniyar, saboda komai na Allah akan tsari ya gina shi. Kuma kaddara tana da matakai guda huɗu ne da dole za ka yi imani da su. Mataki na farko shine martabatul ilm, wato sani. Allah Ubangiji ya san komi da komi. In na ce komi, ina nufin komi, da kaɗan da mai yawa, da babba da ƙarami, da na ɓoye da na bayyane, da na da da na yanzu da na gaba. Allah ya sani, da abubuwan da suka faru, da waɗanda za su faru, da waɗanda suke faruwa a yanzu, da waɗanda ba ma za su faru ba, inda a ce dalili zai sa su faru, ta ya za su faru, Allah ya san shi. To shine ake nufi da martabar ilimi. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi sama'i wal ard, da kuma faɗin Allah, inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya san komi da komi. To wannan shine martaba ta farko, babu abin da Allah bai sani ba tun da har zuwa yanzu, da duk abin da zai faru a duniya Allah yana sane da shi. Sannan abu na biyu shine martabatu alkitaba, shine Allah ya rubuta komi, duk abin da ka gani da wanda baka gani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai suna cikin wannan kauni na yanda Allah ke gudanar da duniya, to akwai rubutu da Allah ya rubuta tun kafin ya halicci duniya sama da ƙasa da shekara 50,000 ya gama rubuta komi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda Imamu Muslim ya ruwaito: kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati ma fi samai wal ard, inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Da kuma Allah ya ce, wa kulla shay'in ahsanahu fi imamin mubin. To komai Allah ya rubuta ya taskace shi na dukkan al'amuran duniya, yana rubuce a cikin wani babban littafin Allah na kundi da ake ce masa Allauhul Mahfuz. Sannan martaba ta uku ta imani da kaddara shine ka yi imani da martabatu al-khalq, shine martaba ta halitta, cewa duk abin da ka gani da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai wannan abun ya zama wato samamme, to Allah ne ya samar da shi ta hanyar halitta shi, da shi da abin da shi ma zai iya yi na aiki ko motsi ko tunani, duk Allah ne ya tsara halittar abun. Duk abin da kaga ya faru a yanayi, to Allah ne ya rubuta, ya halicci abun. Sannan duk wani abu kuma Allah ne ya halicce shi. Wallahu Allahu khaliqu kulli shay. Sannan kuma wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halitta komi da komi, ciki har da ayyukan da bayi suke yi ma Allah ne ya halicce su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aikin da muke yi da zantukan da muke faɗa da duk abin da muke aikata, ko mai kyau ko mai muni, Allah ne ya halicci wannan aikin kafin muka samu muka iya shi. Inda baya cikin halittar Allah, da ba ma za mu iya aikatawa ba. Sannan kuma bayan haka sai martaba ta ƙarshe, ita ce martabatul mashi'a, shine abubuwa suna faruwa ne gwargwado yadda Allah ya so. Bayan Allah ya sani, bayan Allah ya halitta, bayan Allah ya rubuta, to kuma kaga abu ya zo faruwa, to yana faruwa yadda Allah yake so ne. Duk wannan duniya da wajenta da cikinta duka tana tafiya ne gwargwadon yadda Allah yake so. Sannan ko mu ma abubuwan da muke so wanda muke aikatawa, sai yadda Allah yake so ne kafin abun yake iya faruwa. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Da kuma wato a hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna mana yadda Allah maɗaukakin sarki komi yake faruwa yana faruwa ne gwargwadon yadda Allah ya ga dama, inda Allah bai so ba da abun ba zai faru ba. To waɗannan abubuwa su ne maratib na al'imanu bil qadar.
Sannan abubuwan da ya kamata mutum ya sani dangane da kaddara shine ita kaddara sirri ce ta Allah, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, sirri ne na Allah a cikin halittunsa, ba wanda yake iya iddila'i ya gane menene kaddarar Allah. Shi yasa ba wanda ya san za a fara wannan cuta da yanzu ake ciki, da tuntunin an nema mata magani, an yi ƙoƙari an tanadi rigakafinta, amma ba a san za ta faru ba. Ha kuma ba a san zuwa yaushe ne zai kare ba, ba wanda ya sani, sai dai a ta prediction, ana ƙoƙari ana shaci kaɗi. Sannan ba a san suwaye da waye za su kamu ba, wannan duk kaddara Allah ce, yana nan a record ɗinsa, ya san komi, kuma ya san suwaye za ta ci, sannan kuma da illolin da za ta yi a duniya, da kuma wato zuwa yaushe ne za ta ƙare. Wannan ya shafi mashi'ar Allah. Sannan kuma yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya gane shine Allah Maɗaukakin sarki yana da mashi'a, amma bawa ma yana da tasa mashi'ar. Shi yasa kake ganin dama in kana so ka yi abu kaza sai ka yi, ba wanda zai saka dole ka yi sallah sai in ka so. In ka ga daman yi kuma, amma ba za a hana ka ba. Ba wanda zai hana ka shan giya ko yin kafirci ko aikata wani abu na laifi, amma in kana so ka yi sai ka ga ka je ka yi, ba wanda zai hana ka. To Allah ne yake yarda ya ba da dama, kuma da abin nan da sonsa abin zai faru ne kafin ya iya faruwa, ko mai kyau ko mai muni. Idan da Allah bai ga dama ba, da ba abin da zai faru, walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɗan bayani akan kaddara, wanda ina gani kamar wannan lokaci ba zai iya bayarwa a yi bayani da zai iya gamsarwa ba, amma dai in mutum ya bi cikin sauran karatuttuka mutum ya iya samun dogon bayani.